الحمد لله وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا شاء قوة ذو القعدة، hijira 1444, ya zama 31 ga watan 5 2023, a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga. Dukansu sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya nawara kaburburansu. Wannan aiki da suka assasa, Allah ya saka musu da alkhairi, ya ɗaya ba zuri'arsu. Wurin bayan Allah da suke wannan masallaci hidima da ado da ƙawatawa da zuwa sallah dare da rana, muna roƙonka ya Allah ka taimake su, ka saka musu da alkhairi. A wannan anguwa mai albarka, Tudun Wada Yamma, a cikin garin Gombe, fada jiha, kashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Allah kai wa mu'assasin tarhama Sheikhuna Sheikh Ismail Idris. Allah ya taimaki jagoranta na ƙasa Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, masu taimakon su a matakai daban-daban na malamai da admin da agaji da limamai da kwamitoci, kowa Allah ya taimake shi. Allah ka ɗora mu akan daidai. Muna nan a cikin wannan littafi Tahdhibu Targhib wa Tarhib na Ibn al-Mundhiri. Mai irin wannan littafin zai duba shafi na 164, hadisi na 269. Ma'ana at-targhibu fi sadaqati ala zawji wal aqaribi wa taqdimihim ala ghairihim. Wannan babi zai magana akan kwadaitarwa wa yi wa miji sadaka. Ma'ana an so mace in Allah ya bata dukiya, ya bata dama, ya bata samu, ya buɗa mata, ya yalwata mata, ta buɗa wa miji, ta sammar kai, ta ce ya ɗiba. Mun gane ko? Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama amanarsa ta gani, ta ce ga dukiya ta yi kasuwa. Da ta ga kasuwa na tafiya, ta ce ko za ka auren? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yadda ya aure ta. Dukiyarta ya zama kariya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daman bata aure shi ba ma yana samun kaso mai tsoka a cikin dukiyarta, yaya lokacin da ya zama miji? Kuskuren da muke samu ko mata suke yi, mijinki wata kilma kina cikin halin kaka na kayi, shi ya biya makarantan, la'alla kafin ku gama sakandare, ki gama sakandare ma ya aure ki, kin gama, kin yi nursing school, kin yi jami'a, kin yi kwaleji, kin yi waye, kin yi waye. Yanzu ta gama, wallahi mata da yawa mazan su ba san albashin su nawa ba ne. Saboda yanzu wawa ka gama aikinka, ni ne zan ɗauki kuɗi na in nuna ma, ai shine manufar ko? Idan ka ga mutum ya hau kan kwano, da ba wannan tsanin da bai hau kwanon ba. Duk wanda ya manta ubansa, a yi haƙuri, wanda ya manta babansa, ai ya nuna bai san me yake ba. An yi lokacin da kai ba kowa ba ne, kowaye kai a yanzu. Idan mutum ya waiwaya ya manta babansa, to ya yi kuskure. To da yawa mata, wallahi wani shi yake ɗawainiya a mashin ya kai ta, mun tashi yau lakcaran mu wane bai zo ba, yana kasuwa, yana ofis, wani yana gona, ya dawo ya ɗauke ta. Ka duba fa, ta bar ƙaramin yaro, wahala, ɗawainiya, an gama ta samu aiki, yanzu ne take da gadara. Wallahi wata sai da mijinta ya gama ɗawainiya da ita, talaka ne shi iyaka, ta samu aiki, da ta fara riƙe kuɗi, ta ce gaskiya yanzu na wuce ajinka, kuma Allah sai da aka rabu. Wannan ba butulci ba? Kaga butulci kenan. To abun mamaki, wani sai ya gaya min wata magana, ya ce a wajen aikinsu ga wata ba musulma ba ce, amma a makaranta ne. Sau da dama idan ta nemi uzuri, sai headmaster makarantar ya hana ta fita. Me yasa yake hana ta fita? Akwai malamin da shi kadai a makaranta ya fi malamai biyar. Shi kadai kasancewansa a makaranta ya fi malami biyar. Kun san da ana samun irin wannan ko? To Za ka ga wani lokaci principal ko headmaster rana ɗaya in wannan bai zo ba sai ya ta faɗa, amma faɗan shi wannan ɗin akwai aikin da yake masa ne wanda biyar ba sa masa shi. To dalilin hana tan kenan. Wata rana ya ce ya za a yi wasu ma ba sa zuwa, wasu su fita ma, amma shi abu na ta fita zo ya mata faɗa, ta yi ta gaya wa miji ai sun yi kaza, miji ya ce ba haka ake ba, ta zo har durƙusa tana ba shi haƙuri. To sai ake cewa wannan matar idan ta ɗauki albashinta ya ta je ta sami mijinta ce gashi, sai ya irga ya irga ya ɗauki ɗan wani abu ya ce to gashi, ta ce kuma na gode, ta tafi. Amma wata mai lifaya ta gagara yi, mai niƙabi sista kin kasa yi, kaga wannan matsala ne. To Allah ya sauwake. To wannan babin zai koyar da mu yaya za a yi mace Allah ya baki dama. Ba fa ina nuna cewa mace dole ta ciyar da miji ba, Allah bai ɗora wa mace ba. Ma'ana ko mace rasuwa ta yi, in shari'a ne magana mafi ƙarfi, hatta likafani ko tana da kuɗi za a yi ne a dukiyar mijinta, in ji malamai. Ma'ana mace ko ita tafi kowa kuɗi a Najeriya, kai kuma kai ne ƙarshen talakawa, a shari'a kai za ka ciyar da ita. Amma babin taimako muke magana. Kina masa, kina ƙose, kina awara, kina sai da zannuwa, kina menene da kuɗi a jikinki, amma saboda bala'i wai ai yana da kuɗi tun da yana da ai ba ni ɗaya ne matar a gidan ba, sai ranan a kwana da yunwa, tana da kuɗi ya fi 200,000 a karkashinta cash a gida. Amma me yasa? A to sai in ciyar da wata katuwa. Kaga wannan kuskure ne. To matan kirki suna taimakon mazajensu. Yanzu nawa za ka ji mace ta biya wa mijinta aikin hajji, ta yi kaza, ta yi kaza. Yanzu yanzu nan daga lajina wani ya tare ni, da Allah ka sa ɗana a addu'a, ya siya mun gida na miliyan 5, yanzu kuma ya biya mun kujerar hajji. Na ce Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara dukiyarsa albarka. Ba madalla ba? Me ya aibi in mace ta biya wa mijinta kujerar hajji? Biya mata mu tafi tare. Kai ma in baba za ka biya wa yarka, don Allah biya mata, biya masa su tafi tare. Dan in ba haka ba, in ta dawo, na'am, gane ko ba daidai na faɗa ba ne jama'a? To don haka at-targhibu fi sadaqati ala zawji, watan ana kwadaitar da mata su yi mazajen su sadaka, wal aqaribi da makusanta. Kina da yayanki yana cikin damuwa, kaninki, gwaggonki, kawunki, babbanki daga ƙauye ya zo, waye waye, Allah ya buɗa muku a taimake su. Wa taqdimihim ala ghairihim, a fara gabatar da su kafin wasu. Ma'ana kada a zama inuwar giginya kenan ko ta Bahaushe. An Zainab as-Saqafiyya imra'ati Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhuma qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tasaddaqna ya ma'shar an-nisa walau min hulliyikunna. قالت فرجعت إلى عبد الله بن مسعود فقلت إنك رجل خفيف ذات اليد، وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالصدقة، فأته فسله، فإن كان ذلك يجزي عني وإلا صرفتها إلى غيركم. فقال عبد الله بل ائته أنت. فانطلقت فإذا امرأة من الأنصار بباب رسول الله صلى الله عليه وسلم حاجتها حاجتي، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد ألقي عليه المهابة، فخرج علينا بلال رضي الله عنه فقلنا له ائت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبره أن امرأتين بالباب يسألانك أتجزئ الصدقة عنهما على أزواجهما وعلى أيتام في حجورهما، ولا تخبره من نحن. قال فدخل بلال على رسول الله صلى الله عليه وسلم فسأله، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم من هما؟ فقال امرأة من الأنصار وزينب. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الزيانب؟ قال امرأة عبد الله بن مسعود. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لهما أجران، أجر القرابة وأجر الصدقة. Ita Zainab al-Thaqafiyya mata ce ga Abdullahi dan Mas'ud, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce wa mata tasaddaqna ya ma'sharan nisa, mata a fidda kuɗi a yi sadaka, mata a fidda zannuwa ana musabokoki a yi sadaka.
Mata a ɗebo kuɗaɗe a ba wa mazaje jari, in ya karye a ce an yafe musu, ko kuma kada ku yi sake ya karye da wasa. Ya aka yi manzon Allah ya keɓe mata? Saboda ya san ba sa yawan sadaka. Da aka zo aure sai ya ce ya ma'shar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, saboda aure kuma ba inda yafi muhimmanci fiye da saurayi. Amma sadaka bai kira saura ba, sai ya kira mata saboda ba sa yawan yin sadaka. Kun ji lancin mu, gina masallaci mu, taimako fi sabila na hula mu, an je wajen wa'azi mu, kaza kaza mu. Gwanda ma yanzu ana samu mata su gina masallaci, su sayi motan wa'azi, su yi kaza su yi kaza, amma mafi rinjayen mata ba su cika yin sadaka ba. Ba kowa ne zaka ji ya ce maka kaga yanzu nan fito malam ba ni da sisi, kawai sai uwar gida mun gaisa, ta ce me za a yi ne? Na ce mata yau ɗin nan fa sai hali, ta irga 100,000 ta ce mun gashi kasa a aljihunka, ban taba ji ba. Ba su da shi? To bari mu ji zuwa sati mai zuwa, Allah ya sa wani ya zo da ripoto, Allah ya sa ni ne na farko. Kun gane ko? Kun gane ko? Ya kamata suna yin wannan. Da yawa mata Allah ya hore musu, ba sa sayan abu, ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. To ya kamata su taimaki mazajensu. Sai manzon Allah ya ce walau min hulliyikunna, ko da kayan adonku, warwaronki, sarƙarki, gol ɗinki, kayan ɗakinki, waye waye, sadakar. Gane ko? Yanzu ana wahalan nan kawai ya dawo yana tagumi, kai gari ya ɗau zafi, yace to ai ga buhun masara yanzu na sayo, nace a cifi sabilillahi. Za a yi fada a rana? Wallahi ko ana yi fada tankurkus sai fatiha. Haka ne ko ba haka mana jama'a? To da mata suna wannan aida lafiya kalau. Yanda idan muka kunna ku muka zo da cefane kuka ga gijib ake shiryawa, to ya kamata kuma in kun kunna mu sai a shirya mu ji dumus. Ko ba haka ba jama'a? Mu duk yanzu rigima da kai da wace in ta ga cefane rigice, to sai ku shirya. Kai ma ya kamata in ta kunna ka ka ji dumus, ba sai ku shirya ba? Ko za a baka dumus ku ci gaba da faɗa ne? Ba wanda zai karɓi dumus a ci gaba da rigima da shi, babu shi mala. Shiru za a yi. An gane ko? In Allah ya ba wa mata walau min hulliyikunna. Qalat faraja'tu ila Abdullahi bin Mas'ud, sai tace na koma wajen Abdullahi dan Mas'ud, mijinta kenan. Watan kuma wannan yake nuna ba a cika so mace ta kira sunan mijinta kai tsaye ba, amma haja kamar yadda kana kiran babanka ma in buƙata ta kama. Yanzu an ce sunanka me a makaranta, ba sai ka faɗa da sunan babanka ba, ai kaga wannan dalili ne. Amma za ka zo wajen babanka, sunan babanka Musa, ka ce baban Musa, za ka yi haka? Kaga mutum ba zai yi wannan ba. Fa qultu innaka rajulun khafifun zatil yad, ma'ana kai mutum ne talaka, haka da sisi. Ta sani ya sani, an gane? Ma'ana kuma ta yi haƙuri tana zaune da mijinta a haka. Wannan yake nuna duk yanda mijinki yake kuma sai ki me, sai ki haƙuri a zauna haka kenan. Wani magabaci ga talauci ga kuma Allah ya jarrabe shi, a'tahu Allahu minal muni ma a'ta, ba shi da kyawun fiska. Ya dawo matarsa kyakkyawa, ya kalle ta ya sake kallo, ta ce lafiya kuwa? Ya ce a na lafiya kuwa yadda kika yi wannan kyan. Ya ce to ka kwantar da hankalinka, da ni da kai duk yan aljanna ne da yardar Allah. Me ya faru? Ta ce Allah ya jarrabe ka ya baka mata kyakkyawa irina, ka ce alhamdulillahi. Allah ya jarrabe ni da wani ya mutsatse irinka, na yi haƙuri. Ashakiru wasabiru fil janna, da mai gode wa Allah da mai haƙuri duk ‘yan aljanna ne. Kaga ni na yi haƙuri, kai kuma ka gode. Yana da sauran musu ne? Ya ce to Allah ya haɗa mu aljanna. Wa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qad amarana bis sadaqa, tace ga kuma manzon Allah ya umarce mu da yin sadaka. Fa'tihi fasalhu, tace tashi ka je ka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ashe mace tana iya aikan miji kenan. Ko da ke ba wanda ya sai Musa wannan kamar. Aha, suka ce babu ittifaqan mala, har me har jami'in tsaro bai ce ya ce wala. Na'am, wani malami? Ba wani malami ai. Ha, wai na ko wanda suka bari ne malam? Ai tunda suka yi gaba da gaba da manzon Allah, to ba wanda ya isa ya rage, ba wanda ya isa ya rage. Yawwa, suka addabe shi fa sai da ya bar gidansa wata guda yana masallaci, tsabar ransa ya ɓaci.
Ai namu kes ɗin da sauƙi. Mu da baya wuce sati muke a masallaci mu koma gida. Eh? Wato yasa kaga direbobin manyan mota su suka huta fa. Daman kunya mu tsara nan zaka tafi, ba sai bayan sati 2 ta ganka ba. Duk yadda kafin nan waya nawa za ta ma a dawo ba an shirya ba. Shi yasa ba su cika fada da matansu ba. Amma kullum shagon ka ƙofar gida, ba mala, kuma akwai ƙofar shiga, sai ta shigo kun yi balbalin baliyo ta ja ƙofa ta koma, kuma ta ce ina jiran ka. Kun gane? Shi yasa Shehu Usmanu ya ce ya kamata magidanci duk bayan wata yana angwancewa, ma'ana kada mutum ya zauna baya tafiya. Na bayan wata kayi tafiya, kayi kwana 1, 2, 3, 4, to kafin ka dawo wannan ranar in ka dawo za ka ga an ɗanyi wani abinci, ranar kan ta yadda za ta ƙara cefa nema, sai ga an shirya lafiya kalau, an gyara zanin gado, an yi mai an yi menene, saboda ka da kafin ku sake batawa ka sake wata tafiya. Isa wallahi Allah ka dawo mana da wa'azin ƙasa lafiya. Ko kun yi faɗa da matarka in kun je wa'azi kafin ku dawo, in ka dawo sai ka ga dai wannan kan ya wuce, sai daga baya a sake murzawa, kaga ai lafiya kalau. To amma kullum ana gidan nan mala sai a hankali. To ta ce ka je ka tambaye shi, fa in kana zalika yujzi anni, idan ya isar mu in baka sadaka sai in baka, wa illa saraftuha ila ghairikum, in ba haka ba sai in ɗauka in ba wani ba kai ba. Fa qala Abdullahi balitihi anti, ya ce ke din ki je ki tambaye shi. Ta ce ya je ta aike shi, shi kuma ya bata umarni. Ko ba haka ba? Shi kuma miji zai iya ba da umarni ai. Eh, je kiki kaza. Sai to shikenan. Fantalaqtu, tace na tafi, fa idza imra'atun min al-ansari, sai ga wata mata cikin matan mutanen Madina, bi babi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ita ma tana ƙofar manzon Allah, hajatuha hajati, irin yanda muka yi da mijina haka suka yi da mijinta, yanda tace masa ya zo ya ce je ki, haka ni ma ya faru, ya zama iri ɗaya abu. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ulqiyat alaihi al-mahaba, manzon Allah, Allah ya jefa masa kwarjini. Ba kowa ne yake iya tinkaran sai ya gaya masa wani abu ba. Abu Lahab duk bala'insa fa. Wani ya zo ya samu manzon Allah, ya same shi a gida, ya ce Abu Lahab ya ƙwace mun raƙumi. Manzon Allah ya ce mu tafi. Manzon Allah ya je ya kwankwasa gidan Abu Lahab, cewa ya ce Muhammadu ne Rasulullah. Ya fito ya ce ka san wannan? Ya ce eh. Ya ce ɗauko raƙuminsa ka bashi. Kawai sai ya kama karkarwa ya je ya kunto raƙumin wannan ya bashi, ya ce je ka, ni kuma kaga tafiyata. Wani sai da aka zugo shi ya ɗauko mashi, ka ce masa ka je ka samu manzon Allah, in ana ɗawafi an fi cinkoso sai ka caka mar ka kashe shi. Yana isowa sai da ya zautar da manzon Allah suna haɗa ido, sai mashi ya faɗi, sai manzon Allah ya taɓa ƙirjinsa, sai ya ce wallahi duk duniya kai ne namba ɗaya da na fiki, amma yanzu kana taɓa ƙirjina daga ganin ka sai na ga duk duniya kai ne namba ɗaya da na fi so, ko babana ko mamana. Wallahi bai bar wajen ba sai da ya zama musulmi. Akwai jini kenan. Mun gane ko? Shi yasa kaga ai shigan addini ma yana da kwarjini. Wani lokacin Turawa ana ɗan ta'amuli da su, to sai azan bature ya rena mutane, ya ganka bakar fata ya rena ka fiye da kima, wanda da za a zuba kokowa kuma shi ne zai sha kasa. Amma mu ma sai muka yadda mu ɗire na nune. To da aka zo hada mai anguwa da mai garin garin faduka, kawai sai bature ya shiga wani shago sai sa ana ta ɗebo ƙasa a kwangiri. Shi wannan ɗin yake faɗa, babansu da ya tashi zuwa sai ya sako gare da rawani. Bature fa bai san Allah ba, bai san komai, yana ganin shi sai ya ce Musa kai ne shugabansu, ka zauna a nan kana irga kowa kwangirin da ya kawo na yashi. Sai ya koma cikin shago. Ana haka ana haka, cikin masu ɗebo ƙasan na hada mai gari. Ya mai gari da ya fara gajiya sai ya zo ya samu wannan dattijon ya ce watan kana talaka na har ni ina ɗebo ƙasa, kai kana zaune an ce kai ne shugabanmu kuma ka yarda. Sai ya ce ranka ya daɗe ba laifi na ba ne, amma ka shiga ka gaya wa bature. Ya ce na isa. Sai ce to ranka ya daɗe a koma ɗebo ƙasa. Sai ya sake ɗaukan kwangiri ya tafi. Me ya kubatar da wannan? Wata shiga na addini ne. Wallahi wani ya ce da aka yi wata rigima a wani kawai ta can haka, aka zo za a yi sulhu, aka zo ‘yan izala, aka zo daman su ake cuta, ga ‘yan ɗariƙa an zo an zazzauna an kewaye, ga mai anguwan ya yi shigansa, shi wannan wanda fa wannan baki da baki yake gaya mu, Shi kuma ya sako alkyabba da rawani, aka zo aka zauna. Wallahi ashe sun sa matasansu da suka ɗauko sanduna. Idan suka waina wa mutum kawai suka watsa taro, amma duk wanda ya zo kan wannan mutane biyu sai ya ɗaga sanda sai ya wuce. Wallahi har aka gama ba wanda ya taɓa su. Mutum kawai da kansa sai ya ga yanzu ya jibgi alkyabba da rawani ya koma kuma ya ce Allahu akbar sai ya wuce. Amma duk wanda ba alkyabba ba rawani, to ranar hedi a haɗu a kemis. Na fata kun gane. Allah ya gane ta. Tace bukatanta shine irin buƙata na. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qad ulqiya alaihi almahaba, fa kharaja alaina Bilal radiyallahu anhu, sai Bilal ya fito. Fa qulna lahu iti Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, muka ce Bilal ka je wajen manzon Allah, fa akhbirhu, ka bashi labari, annamra'ataini bil babi yas'alanika, kace ga wasu mata guda biyu suna tambayan, za su zo su maka tambaya ya manzon Allah, ko kuma suna tambayan ka ya manzon Allah, ka gaya masa tambayan, ga tambayan, a tujzi'u sadaqatu anhuma ala azwajihima, daman duk kes ɗin su ɗaya ne, ka ce ya halatta su yi wa mazajen su sadaka suna da dumus, wa ala aitamin fi hujurihima, da yaran da suke ƙarƙashin su, suke gidajen suke dakunan su, ƴaƴan wannan da waɗanda suke ƙarƙashin su suke musu ɗawainiya, duk za mu iya ba su sadaka. Amma wala tukhbirhu man nahnu, kada ka gaya masa su waye mu. Kamar yadda kai zaka iya cewa wani je ka yi tambaya, amma kar ka gaya ba. Kamar yadda ya halatta in kana da wata tambaya kana jin nauyi ka faɗa wa wani ya zo ya maka tambayar. An gane ko? Akwai tambayan da kai bai kamata ka yi ba, amma sai ka ce wani ya zo ya maka tambayar, kai kuma kana shiru ka yi kwanto kana ji. Haka ya faru da Ali ibn Abi Talib. Ali yana auren yar manzon Allah, amma shi yana da yawan yin maziyi. Yace ni ba zan iya zuwa in tambayi manzon Allah ba dan ina auren yarsa. Amma sai na samu Miqdad, na ce ka je ka tambaye shi, mutum ne mai yawan yin maziyi amma ni ne, amma ka je ka tambaye shi. Ali yana wajen sai aka ba da amsa, kaga ba tare da shi ya tambaya ba, ba ruwansa, amma ya ji amsa. Kenan ba kowace tambaya ne wani zai fantsa mota da kansa ba, wani sai ka sa wani yayi. Shi yasa sahabbai sukan yaka idan mutumin kawai ya zo, ka je ka tambaye shi kaza. Shi ko mutumin kawai ba abin da ya dame zai je auno ta ne kawai. To shi yana da sassauci, akwai abin da ya faɗa dalilin ƙauyantakansa ba za a mar hukunci ba. Yasa su mutanen ƙauye da suka zo aka ce musu ina manzon Allah, aka ce yana cikin gida. Yanzu dan Allah ko limamin anguwanku ne, in dai ba an ce maka ya shiga ba zai fito ba ne, kaga ga mutane nan dama suna tare, aka ce ya shiga gida, zaka je kuma kana buga masa kana cewa ya fito? Ba za ka yi haka ba. Yanzu ka je wajen wani Alhaji kana neman abu na sai ka ce Alhaji ya dan shiga ne, sai ka je kuma kana buga ma ai zai fito. To da ke mutanen ƙauye ne da suka zo kawai suka an ce ai ya shiga gida, suka zaga ta bayan gida, ya Muhammad. Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la ya'qilun. Kaga masu kwaza ma kira ta bayan gidan na mafi rinjayen su ba su da hankali. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Da sun yi haƙuri har ka fito da yafi musu alheri. To inda mutumin gari ne wannan in aya ta dira, to da bai kai labari ba. Ka fahimta? To ashe kenan kaga akwai wanda zai yi kaza sai a dan abun din shi, akwai wanda zai yi kaza sai abun nan, kowa gurgudu gurgudu. To da haka kar ka gaya masa su ai. Qalat fadakala Bilalun ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fasala. Sai Bilal ya je ya tambaye shi. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man huma? Kaji sun ce kar ka ga mu su waye ne. Da annabi ce su waye su? Annabi ne zaka ɓoye ba? Mace ta ce kar ka ce ni, annabi ya ce wace ce ita, sai ka zaba min wanne zaka ɗauka. Wallahi ni ma zan faɗa ce wance ce. Ko ba ka wani jama'a? Manzo Allah akwai dungu da zaka mar ne? Faqala imra'atun min al-ansari, bai santa ba kenan, bai san sunanta ba, amma ita ma waccan bata faɗi sunanta ba, tace imra'atun min al-ansari. Sai ya ce wa Zainab, ya san Zainab kuma ya ce da Zainab. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi ayyu zayanib, na san Zainab da yawa a garin nan, wacce Zainab cikin Zainabobi? Qala imra'atu Abdullahi ibn Mas'ud, ce matar Abdullahi dan Mas'ud. Ba shi kenan amsa ya cika ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce lahuma ajrani. Ka gaya musu da imra'atun min al-ansar da matar Abdullahi ibn Mas'ud lada kashi biyu. Ajrul qaraba, ladan kusantaka, dangantaka, mijinsu ne, wa ajarus sadaka, da ladan sadaka.
Da haka duk matar da ta yi wa mijinta sadaka, lada kashi biyu ne, in ta yi wani lada kashi ɗaya. Kin ji ni ko? Ta duk wanda ya zo ya ce matarsa ta masa kaza, in muka dinga mata addu'a na alheri, to da ikon Allah bana sai ta yi gabar. In kuma kina ga da wasa ne, yanzu yanzu ya ga waya ya je ya ce ai yanzu kin bashi 100,000, wallahi muka ringa miki addu'a ko za ki ga abun mamaki. Ko wataƙila yanzu kina da fegi, kuna gidan haya, ki yi rubutu ki ce ina daga cikin shaidu ma, ce kin bashi fi sabilillahi, ki ga ruwan addu'an da za mu. Ko kuma yanzu yana ne kin ji ke ɗaya ne, ki ce za ki haɗa masa kayan aure. Wa ka da kin sha addu'a a wurina, inna lillahi wa inna ilaihi. Ina ma wata mata ta yi almuslima ta sha addu'a. Mun gane ko? To jama'a, ashe ana yi wa maza sadaka ko? A mata Allah ya sa su gane. Kina aiki, wallahi matar kirki wata in Ramadan ya zo sai ta ce to yanzu Ramadan duk ce ba ne, iya abin da za ka saya shinkafa, ma duk abin da za a yi ina aiki ne ma ina da asusu zan yi kaza. Wata kuma cewa mijinta take kayan sallah kan kaf zan yi. Amma wallahi wata dan bala'i ba abin da za ta yi. Shi ina ruwana. Wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, da mata suna yi wa mazajensu biyayya kamar yadda suke wa ogoginsu a wurin aiki biyayya, da auren raki da yawa ba su mutu ba. Eh? Wai wata, wallahi ni mutumin nan na rasa inda zan yi da shi, waye waye, ta Allah ki watsar da shi. Shi ba ɗan goyo da zani ba, shi wallahi ai ogana ne a wurin aiki. Ta ce a'a ki lallaba shi. Da ta ɗauka mijinta ne. Da miji da oga wurin aiki wanne ne a gaba? Ta kin ji dai. In kin gyara madalla, in kin ji gyarawa ni na faɗa ko bayan da za a yi da ni. Rawahul Bukhari, wannan hadisin Bukhari ya rawaito hadisi na 1466, Muslim ya rawaito hadisi na 1000 daidai, wal lafzula. Wa an Salman ibn Amir radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الصدقة على المسكين صدقة وعلى ذوي الرحم ثنتان صدقة وصلة. Salman ibn Amir Allah ya kara masa yadda ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce as-sadaqatu 'alal miskini sadaqa, kai wa miskini sadaka sunanta sadaka, amma wa ala dhawir rahim, wanda danginka na jini ne in ka masa sadaka sintani, lada kashi biyu, sadaka ladan sadaka irin na miskini, wasila da ladan zumunci. An gane ko? Wani in kaga dukiya ta kusa kashe shi, dan uwansa na jini na gidan haya, shi kuma yana da gidaje sun fi 50. Wani kuma in suka yi turnuku suka haɗu a siyasa kawai sai ce ya bashi gida ya bashi mota. Kana ji wani ya yi daidai ne? Wani ya kai mutane sun fi 100 aikin haji, amma kawunsa, babbansa, kaninsa, yayansa bai je ba. Kana jin ya yi daidai ne? Aha, wani ya yi kyautan mota amma kaninsa ko yayansa waye bai taɓa samu ba, kuma Allah ya bashi dukiya. Wannan ba daidai ba ne. Wancan fa a yi, amma wannan sadakatun wasila, sadaka ne kuma zumunci ne. Yasa Bahaushe ɗan iya magana ya ce inuwar giginya. Ga ta a cikin gida, amma wanda suke shan inuwanta suna layi. Mun gane ko? To ba kyau haka. Wannan hadisin Nasa'i ya ruwaito, hadisi na 92 juz'i na 5, Tirmidhi hadisi na 658, Ibn Khuzaimah hadisi na 2385, Ibn Hibban hadisi na 3333, Hakim hadisi na 407 a cikin juz'insa na 1, wa qala sahihul isnad. الترهيب من أن يسأل الإنسان مولاه أو قريبه من فضل ماله فيبخل عليه. Wato akwai tsoratarwa mutum ya tambayi mai gidansa ko wani makusancinsa daga saura falala na dukiya da Allah ya bashi, sai ya masa rowa ya hana shi. Na mai gidanka ne, kai bawansa ne, ko kuma a'a wani dan uwa ne wanda yana da iko, sai ya tambaye shi sai ya hana shi.
Bahz bin Hakim an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala: قلت يا رسول الله من أبر؟ قال أمك ثم أمك ثم أمك ثم أباك ثم الأقرب فالأقرب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يسأل رجل مولاه من فضل هو عنده فيمنعه إياه إلا دعي له يوم القيامة فضله الذي منعه شجاعا أقرع. Bahz ibn Hakim daga babansa daga kakansa, Allah ya kara musu yadda, ya ce: qultu ya Rasulullah man abar? Ce nace ya manzon Allah, wa yafi dacewa in kyautata masa 100% in bi shi ba tsallake in ya ajiye kara? Qala ummuka, ya ce mamarka. Sai waye? Summa ummuka, sai mamarka. Sai waye? Summa ummuka, sai mamarka. Nawa? Uku. Sai waye? Summa abaka, sai babanka sau ɗaya, na huɗu. Kaji ko? Watan girman haƙƙin mahaifiya kenan yafi na baba. Girman haƙƙin mahaifiya babba ne. Amma akwai kwanar kuma da za a shiga, na sha faɗa. Idan aka yi wata kwana kuma, ita kuma mace duk duniya waye haƙƙi ya fi nauyi a kanta? Namiji. To idan aka yi wata kwanar kuma, da uwar da ɗan ba su da ƙarƙashin baban ba. Yau in mama, yau in mace ta rasu a gida, katanga ba ta faɗi ba, sai dai kicin ne ya rushe. Amma in baba ya faɗi, to katangar jingina ta faɗi. Ina fata mun gane. Aljanna tana ƙarƙashin diddigen iyaye. Aljannan mace yana ƙarƙashin diddigen mijinta. Haka abun babba ne kenan. To kada wani ya ji wannan hadisin kuma ya ce to shikenan yanzu sai ya kyautata mamarsa ɗaya, ya mata na biyu, ya mata na uku, sannan yi wa babansa. Malam, inda Allah zai hore ma, kai ne za ka fara zuwa aikin hajji. Akwai kuskuren da ake, kuskure ne, mutane ko sun yadda ko ba su yadda ba, haka yake. Mutum bai taɓa zuwa aikin hajji ba, ya samu kujera sai ya ce na biya wa babana ko na biya wa mamana. Biyayya ne, amma a musulunci kuskure kai. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Kai din man istata'a, in babanka ne fara samu shi zai je, in kai ne kai. Karon farko kam kai. Jama'a mun gane wannan abun da kyau, domin shi addini ne, ba wai bayanin abun da na fahimta ba ne. Amma yanzu in ka ga dama ba ka da gidan kanka, ka gina wa babanka gida, sai mu ƙara cewa Allah ya ma albarka. Ba ka da abun hawa, ka saya babanka, Allah ya ma albarka. Ba ka da kaza, kai babanka. Amma aikin hajji kai a farko, dan shi rukuni ne na musulunci. To bisa ga kaddara da za ka sake samun dama, to babanka ya kamata ya fara zuwa, ba mamarka ba. Na fata jama'a mun gane, babanka ya kamata ya fara zuwa kafin nan sai mamarka. Kuma da wuya, da wuya kaga mutum ya ce mama na samu dama zan biyawa, amma zan biyawa baba, kaji ta ce ma a'a ni zan fara zuwa. Da wuyan gaske, dan ta san daman waye oga, waye babba, ta san shi ne. Kuma mafi linjaye ma ikon Allah, yaran ma haka suke yi. Duk wanda kaga ya je aikin ya je sake samun dama, sai ka ji ya biya babansa. Wanda ya samu dama da ƙarfi sai ya biya musu duka. Wanda ya samu dama da ƙarfi sai ya ce da ni da ku za mu je. Wanda ya ƙara samun dama ya ce da ni da baba da mama da matata. Ko ba haka ake ba? Wannan damar ai kaga baba da matarsa, ɗama da matarsa. Ko ba haka ba? Balarabe ya je da ɗansa cefane kasuwa, ya yi amarya sunanta Laila, ya sayi wannan abun. Sai ɗan ya ce ya abi a haza li Laila? Ce wannan abun Laila ka sa? Sai ya ce la, innahu li ummik, mamarka na sayawa. Ya saka sayan wannan abu, ali haza li Laila? To wannan na Laila ne? Ta innahu li ummik, na mamarka ne. Ana ta tafiya. To shi ma ɗan sai ya sayi wani abu. Sai baban ya ce ali haza li ummik, mamarka ka sayawa? Kala kalla innahu li Laila. Ya ce wallahi Laila ni ma na sayawa, kai ba iyalinka kake saya ba, ni ne yanzu. Mun gane ko? To Allah ya gane ta mu. To amma dai ana nuna mama babba ce.
Me yasa aka fifita ta? Ana so a tausaya mata. Ɗa abun mamaki, ba wanda yake jin tausayinka a duniya sama da mamarka, kuma ba wanda ɗa ƙarami ya rena fiye da mamarsa. A kanta yake fara koyon zabgan mari da cizo da zagi da ya jefe ta ya gudu, duk a kanta yake koya. Wani yaro mamarsa ta rasu, kafin mamarsa ta rasu, to bayan mamarsa ta rasu babansa sai ya aure. An ɗan jima sai ya zo ya zaunar da shi, ya ce mamarka ƙadima ita ce tafi ko ummuku jadida? Tsohuwar mamarka ne ka fi jin daɗinta ko wannan sabuwar mamarka? Sai ya ce mamarsa tsohuwa maƙaryaciya ce. Ya ce mamarsa sabuwa ita ce mai gaskiya. Baban sai ya ga wani irin abu, ya ce me ya faru? Ya ce kullum mama ta tsohuwa in na mata laifi sai ce ba zan ba ta ban abinci ba, ce za ta dake ni, sai in gudu, sai in dawo, in ban shigo sai ta ce a kira ni, sai ta rarrashe ni kuma sai ta ban abinci. Ya ce yau har ka dawo da daddare har yanzu ban ci abinci ba, da na mata laifi ta ce ba za ta bani ba ko ba ta bani ba. Ya ce da haka mama ta tsohuwa ita take yin ƙarya, don za ta ce ba zan ci abinci ba kuma za ta garashe ni za ta bani. Ya ce amma wannan da na mata laifi ta ce ba zan ci abinci ba. Ya ce baba, tun fitanka da safe har yanzu ban ci abinci ba. Akwai wa'azi a nan, akwai wa'azi a nan ƙwarai da gaske. Allah ya kyauta. To shi sa ya tausaya wa mama. Amma baba in ya gaure ka da mari, ya yi shot da kai, wallahi sai an ƙwace ka. Za ka iya wa mamarka laifi, babanka yana suburbuɗanka, ko mamar ta zo ta ƙwace ka, ko ba ka ba ne? Amma idan ka kuskura ka taɓa babanka ya fara suburbuɗanka, in mamar ma ta zo in ba ta yi sa ba ita ma sai ya suburbuɗe ta, ko ba ka ba ne? To kaga ashe uwa babba ce. Allah ya ƙara wa iyayenmu albarka, maza da mata gaba ɗaya. Summal aqrab fal aqrab, sai na kusanka sai na kusanka, dangi na kusa su ma sai a taimake su. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce la yas'alu rajulun maula, wani ba zai tambaye mai gidansa ba, wani bawa ko wani majibancin al'amari, min fadlin huwa indahu, na wani sauran falala ko dukiya ko wani abun jin daɗi da ke tare da shi, fayyam na ahu ya hana shi iyahu. Shi da Allah oga dan bani kaza ma mai gida, da Allah, da Allah mai gida na a taimakin, ya hana shi, yana da dama. Illa du'iya lahu yawmal qiyamati, sai an kira shi ranar tashin alkiyama, fadluhu, wannan abun da ya hana shi din, alladhi mana'ahu shuja'an akra, sai a mayar masa da wannan abun tsohon kumurci mai kora mai jajayen ido, sai a mayar masa da shi a jefa mar su yi fama da shi mu gani, tunda yaronsa ne bai masa hidima mai kaza, Allah ya bashi abubuwa kata-kata, ya ce da Allah ni ma a ɗan abu nan mana, ya hana kwata-kwata. Kun ji ko? Wayanda Allah ya hore muku ya abu nan, ya kamata kafin waɗanda suke tare da ku su tambaye kuma ku ba su. Yana da matuƙar muhimmanci akan wannan. Allah ya ganar da mu. Wasu suna cewa ya keɓanta ne ga bawa da mai gidansa, wasu sun ce duk wanda ka yi ɗawainiya. Da yawan masu dukiya fa ba su suka tara ta ba, uwar kuɗin ne kawai. Don Allah yanzu direbobin tireloli, dan ma waye ne baya son kwana a gidansa? Akwai? Ba abin da ya fi ma daɗi fiye da kwana a gidanka. Manzon Allah ma ya ce ko tafiya kai in ka ga bukatan kai ce ka gaggauta dawowa cikin iyalinka. Yanzu in ba sa ba direban tirela ko yanzu ya gama komi, ya yi wa mai tsire waya ya ce a soke, sai kamar ƙarfe 10 na zo ya daɗi min nan zan tafi gida da shi, ko sai a ce an yi lodi maza sai tafiya, ko ba haka ba? Yanzu ya kama daji, ko ma me zai faru ya faru, za ta yi ɓaci a tsakiyar daji, za a yi zuwa da yan fashi, za a yi menene, za a yi menene. Mai dukiya fashi kuma yana kan hanya ne, yana kallon TV, yana shan AC, yana shan waye-waye, lafiya kalau. To amma in ba sa'a aka yi ba, to sai dai Allah ya sauwake, Allah kuma ya sauwake ɗin. Wannan hadisin Abu Dawud ya ruwaito, hadisi na 5139, lafzu lahu wan Nasa'i, Imamun Nasa'i ma ya kawo hadisi na 82 juz'i na 5, Tirmidhi hadisi na 1897, duna ash-shart sani Sannan wakala hadisun hasan, ya ce wannan hadisi ne hasan. Mu je gaba ne ko Musa? Mu je. At-targhibu fil qard wa ma jaa fi fadlihi. Wannan babin zai mana magana kwadaitarwa akan rance da falalan ba da rance. Mana in mutum ya zo neman rance a wurinka, ka san ba mai artabu ba ne, ba mai kwane-kwane ba ne, ba mai rigima ba ne, ka ɗauka ka bashi, wannan akwai falala. An gane? Amma kar ka zama ba gidaje. Ka bashi ya ke da shi, ka ƙara ke da shi, sai ka ƙara. Ka zama ba gidaje ke. Mumini ba a harbin sa me sau biyu a rami guda. In aka maka wannan, ka zama ba gidaje kenan. An gane? Qala Allah ta'ala: man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana, wa zai ba mu Allah rance mai kyau, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kasira, Allah ya rubanya masa ribi mai yawa. Wannan ne yasa Yahudawa suke cewa ai manzon Allah, Allah ma kenan yana ba da riba. Wanda ya ce in an bashi ɗaya zai ba da 10, zai ba da 700, kaga ƙari ne kenan, riba ta jinkiri. La haula wala quwwata illa billah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu, Allah yake damƙewa ga wanda ya damƙe, wa yabsutu, Allah yana shimfidawa ga wanda ya shimfida hannu ya bayar fi sabilillah. Wa ilaihi turja'un, ga Allah ake mai da ku duk inda aka kaya. Man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu wa lahu ajrun kabir. Wa zai ba wa Allah rance rance mai kyau, Allah ya rubanya masa, kuma yana da lada mai karamci, mai girma, mai albarka. Wannan Suratul Hadid. An al-Bara bin Azib radiyallahu anhuma قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من منح منيحة لبن, duk wanda ya ba da lamuni na nono, raƙumi, saniya, akuya. Ma'anan abin da ake nufi, mutum ne gidansa talaka, sai ka ce ga shanun nan guda biyu, ku dinga tatsan nono kullum da safe, ku tatsi nonon ku sake mun shanu su tafi kiwo, nonon na baku. Ko akuya, ana shan nonon akuya ba ko saniya ko raƙumi. An gane? La'alla makwabcinka da ni na da bajet guda 10 da suke mun abuna. Yanzu wannan bajet ɗin tawa ce, amma wannan ya fita, balance ɗin da ya kawo na farko, in ya zo duk abin da aka bani to a bawa gidanku ku yi cefa ne. Amma kaga budget ɗin nashi ne. To shi wancan yanzu ya ce saniyar tashi ce, amma duk da safe nonon ku tatsa, shine mani hata labanin. Wannan yana da matuƙar kyau. Awwarakin, ko na azurfa, ma'ana ka ba da aron azurfa ko zinariya ko wani abu da za ka bayar mutum ya amfana da shi a mazannin aro zuwa wani lokaci, amma ba tare da kai ka samu wani abu ba. Wannan nonon da ya bayar ba tare da an bashi kuɗi ba, a wannan fi sabilillahi ya bayar. Aw hada zuqaqan, ko ya shiryar da mutum ya nuna masa hanya, shine zuqaq. Ma'ana mutum bai san hanya ba, bai san ya zai yi ba, ko ka nuna masa inda zai samu aiki ko wata hanya, ko ya bata ka masa kwatance, duk wannan yana ciki. In mutum yayi haka, kana lahu mislu itqi raqaba, Allah zai bashi ladan wanda ya yanta wuya fi sabilillahi. Ma'ana ka samu bawa yana shan wahala, ka yanta shi, ka ce ba yanzu kana zaman bawa na ba, je ka firi, ka yi addininka cikin yanci, ka yi rayuwarka cikin yanci. Wanda ya ɗayan waɗannan guda uku, wannan ladan da Allah zai bashi. An gane jama'a? Ashe kenan wannan ya nuna yana da matuƙar muhimmanci a dinga irin waɗannan wanda yanzu yawanci ba a yi. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito shi, hadisi na 296 a juz'i na 4, Tirmidhi hadisi na 1957, lafazin nashi ne. Ibn Hibban hadisi na 574. Wa qala Tirmidhi hadisun hasanun sahih. Wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu an anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama qala: ما من مسلم يقرض مسلما قرضا مرتين إلا كان كصدقتها مرة. عبد الله بن مسعود ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min muslimin yuqridu musliman, babu musulmin da zai ba wa musulmi rance, Naira 1,000, 10,000, 100,000, waye waye, ya ɗauka ya bashi. Marrataini, har sau biyu ka bashi rance, ya dawo da shi ya biya. Ya ce wani taron ya sake dawa, ka sake bashi rance, ba an yi sau biyu ba? Illa kana ka sadaqatiha marra. In dai ka taɓa ba mutum rance sau biyu, to Allah zai baka ladan ka bashi sadakan wannan kuɗin sau ɗaya. Kun gane ma'anar hadisin? Yau ya zo ya ce ka taimake ni, ba ni rancen man 100,000, ka bashi, ya je aka warware lafiya kalau. Ba ka ji daɗi? In ya sake dawa da kai ma ba za ka ji shakka shakka ba. Ya sake dawa, ce da Allah ba ni man 100,000, ka bashi, ya sake dawa, ba ya dama da kuɗinka ba? To kuma Allah ya baka ladan ka masa sadakan 100,000 sau ɗaya. Saboda mutum ya zo yana cikin damuwa, ka iya bashi rance, Allah ka taimake shi. Amma yanzu zamani na fa ya zama hatsari malam, hatsarin fa ya zama hatsari. Yanzu duk wanda kace ya miƙe ya faɗi sau nawa aka cuce shi. Wani yanzu kuɗaɗen da aka cuce shi, in za a zawo da shi ba, to ba shi kaɗai ba, mu ma da yawa kowa ya san yau an yi bushasha. Allah, wani yanzu in ka ji cutar shi da aka yi, to sai Allah ya san iyakacin su. Yanzu wani haƙoƙinsa da yake hannun mutane, inda za su sake mar, to da ya tafi, amma sun riƙe mar wuya gam. To yanzu in mutum zai ba da rance, ashe sai da kaffa kaffa kenan, sai da kula, sai da menene, dan abun duk inda tunaninka yake to ya wuce nan. Wani ina jin nauyinsa iyaka, shekaran jiyan nan, ya yi haƙuri ma in yana jina, tunda ba a san waye ba ne. Shi wallahi yana son haɗa shi da wani ma a bashi bashin katifa za a yi aure. Ce masa to, yana faɗin kawai sai na kalli jikin gefen gidana haka, sai na tuna wani ran da ya zo da safe ran Juma'a, kamar zai yi hawaye, wallahi asirinsa zai toni shi kan mata an gama, don Allah taimake shi da katifa, Juma'a mai zuwa zai biya. A wajen na kira wani, sai ya ce to bari ya zo ma. Ce a bari mu zo, ya ce bari. To na ce wannan ne yake da bukatan katifa, Allah da zai biya. Ya ce magana ya kare, ta nawa kake so? Ya faɗa, aka je aka bashi. Abin da nake gaya maka, ya fi shekara ba shi ba katifa, ba kuɗin katifa. Na kuma amma wa ya ɓata? Kaga wani ne ya ɓata. Wani misali ɗaya na baka. To kaga irin wa'annan abubuwa, mutum in ya zo kai kace da gaske yake, amma in ya rufa a dubu to ba zai kamu ba. Kaga wannan damuwa ne. Wani ya zo ya matsa, don Allah a taimake shi kaza kaza. Wani wallahi iyalin suna cikin damuwa, a sama masa mashin, sama masa kwana ɗaya, biyu, uku, a gan shi ma ba shi. Ƙarshe sai a kwalta aka kama shi, a kwalta ba kuma ya ce nairarsa 20. Yanzu kan ba sai a samu mashin ɗin ta dawo ba tukunna. To wa'annan in aka dinga maka lissafi, wasu mana tura su mun noma a gona, sai suka dawo a dubu da tsakiyar rana, ga ta wai wallahi tallahi sun ga kura a gona ta, wai da suka hau bishiya. Yasa wani wasu akwai fa mutanen kirki da yawa, amma mutanen banzan nan sun sa na kirkin ma kana shakkansa. Allah, sun sa na kirkin ma kana shakkansa. Allah ya sauke. Da haka kenan kun ga za a musulunci ya ce a bayar, amma kuma mutum ya zama akan basira yake. Allah ya ganar da mu. Wannan hadisin Ibnu Majah ya ruwaito shi, hadisi na 2430 daidai, da Ibnu Hibban hadisi na 5018. An mun haka ma'ana kenan in tsaya ko? To za mu yi matsaya a nan, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu sati mai zuwa za mu ci gaba. Aka ce mun yau shine shekara daidai da fara karatu a nan, kuma ta zama ranar Laraba ɗin. Ma'ana yau ne shekarar mu cip cip kenan da fara karatu a nan. To Allah ya ƙara rayuwar mu albarka. Kaga shekara kuma lalle na tuna laihata kusa aka fara karatu na hakikatan. To Allah ya ƙara mana albarka. Na'am. Darasi 45. Lalle da Allah ya sa albarka a ciki. Na'am, shikenan. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh.
Gaskiya ne wannan. Gaskiya ne wannan. Wannan fa maganan gaskiya ne. Hakikatan wani kam ba niyan ba zai bayar ba ne, abu ne ya zo ya tsaya masa, to sai ya ga bai cika alkawari ba, madadin kuma ya zo ya gamsasshen bayani sai ya sake warewa, sai shiga wasan ɓoye-ɓoye. Wannan ya faru da Abu Qatada radiyallahu an, yana bin wani kuɗi, sai suka fara wasan ɓoye-ɓoye. Wata rana ya zo gidansa, sai ɗansa ya fito, ya ce na gan shi ya shiga ƙarƙashin gadon mamana, ya ce in ce baya na. Abu Qatada ya ce ya fulan qad alimtu annaka, ya ce wane na san kana cikin gidan, in fitowa ma za ka yi ka fito. Wallahi ga mutum ya fito. Ya ce malam kuɗi na. Ya ce wallahi Abu Qatada ba ni da sisi ne, shi yasa nake ɓuya maka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce tun da baka da sisi ko na ji manzon Allah ya ce duk wanda ya ɗaga kafa ga wanda ba shi, Allah zai ɗaga masa kafa ran tashin alƙiyama, na ɗaga ma kafa. Kin gane ko? Jiyan nan muna tare da wani sai da ya gama wata magana, ya ce wata bayar Allah ta bashi bashin 60,000, bai samu kuɗi ba sai ya fara tarawa kaza ka kawai sai suka shiga wasan ɓoye-ɓoye da ita. Ya ce abun mamaki, to wani ya santa sai suna waya, ya labarin wane? Ni da wane rabon da in gan shi ai ya ban mamaki. Ashe shi kuma na ya yi rakodin ɗin magana, shi ba baki da baki yake ga mu jiya jiyan nan. Ya ce ana kunna masa magana sai ya ji gumi ya yanko mar. Ya ce daga nan sai a caɓa ya gidan matar, yana shigowa ta ce idon ka zan gani, ya ce na zo tuba ne. Ta ce laifi mai kai? Ya ce na zo tuba ne. Ya ce wallahi kuɗinki na 60,000 ban samu wani, kuma ina jin kunya. Ta ce to ban san rayuwa ba ne, ina dai baka samu ba ne, je kana yafe masu. Wallahi jiya ne ke gaya mu. To kaga jiya bayanin yana da muhimmanci, domin fa duk wanda ka masa alƙawari baka cika ko ka fara wasan ɓoye ba, za ka ƙara ɓata masa rai ne. Ƙarshe ya ga an fara neman ka, aha, kai ka faɗi wannan, ni dai ba ruwana. Mun gane ko? Allah ya gane da mu. Na'am. Wa alaikum salam. Eh, a rubuta sosai, ƙwarai da gaske. Sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa. Ƙwarai da gaske, wannan ai mishkila ce mai girman gaske. In Allah da darasin mu na sati mai zuwa za mu shigar da wannan, Allah dan akwai karatun wannan. Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka kara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, damuwoyi Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka abubuwan da muke fuskanta a Najeriya Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka kawo mana sauƙi, Allah ka raba mu da tsanani, Allah ka raba mu da tsanani. Waɗannan gwamnatoci Allah ka ba su mashawarta na kirki, Allah ka hana azzalumai kusantan su. Ubangiji ta'ala duk abin da zai zama mana tsanani Allah ka mana maganin sa. Allah kada ka sake jarraban mu da tsanani, Allah kada ka sa mu ce gwanda bara da bana. Ubangiji ta'ala muna roƙonka ka tausaya mana, ka tausaya wa 'yan Najeriya, ka tausaya wa albarkacin salihai bayi a cikin mu, albarkacin bayin Allah mata da suke mazajen su biyayya, albarkacin yara ƙanana masu karatun Alƙur'ani, albarkacin bayin Allah da suke tsaya don karantar da al'umma, albarkacin masu yi wa iyayensu biyayya, albarkacin iyayen da suke kula da haƙƙin 'ya'yansu. Allah muna roƙonka Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.